Kundin makaɗa. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau kuma barkanmu da sake saduwa a wannan sati inda har ila yau dai muna tare da Alhaji Muhammad Shata. Wataƙila mutane za su ga mun ɗauki tsawon lokaci, to kun san dai kundin makaɗa kamar su Alhaji Muhammad Shata da wuya a ƙare fasa su wato cikin ɗan ƙajeren lokaci. Saboda haka har yanzu dai muna nan tare da gogon naku. Yau kuwa kamar yadda muka muku alƙawari makon da ya shige, wato kundin kamar su masoyan nan nasu kenan Funtuwa, su ne kuma za mu fasa, kamar su wato Alhaji Dauda Mani, kamar su Mai Gidaje da kuma Baban Sa'idu Mai Kuɗi Maska, wanda ya ce yana da kuɗi daga taskar Allah. Shi kuma mai kuɗi ya yarda da haka, sai in ce a kasa kunni a hankali a bi mu a cikin wannan shirin na kundin makaɗa.
Alhaji, barkamu da sake saduwa da kai. Na'am, mu je zuwa. To a cikin 'yan waƙe-waƙen da kai, ko kuma in ce na zamani, banda na tuntun da suka shige. Waƙoƙin da kai na zamani, ka waƙe samari waɗanda suke tasowa a halin yanzu, ko bisa ga sanayya ko kuma bisa ga wato irin girma da arzikin da ke tsakaninku. Ɗaya ko daga cikin waɗannan mutane a nan Funtuwa zan ce, tunda dai mun zo Funtuwa ka a ce mun zo mun yi karan tsaye. Ya ko kamata a ce wanda duk aka yi waƙa a ƙasar Funtuwa ko a cikin garin Funtuwa ko a ƙauyen Funtuwa, to ya kamata ko a cikin kundinmu na makaɗa mu ma mu hira da shi. To akwai wani wanda ake ce masa Alhaji Dauda Abubakar Mani. Dauda Mani kuwa to wataƙila tsohon sanayya ne tsakaninka da shi, ko kuma dai kun tashi ne tare, wataƙila kai kana zaune Musawa, shi yana nan a Funtuwa ko yana Mani. Yin an irin wasan nan na tsakanin wannan ƙauye da wancan ƙauye, ko yaya abin shi ke?
Da abin shi ke da ni da Dauda Mani.
Na'am.
To ba roƙo ba ne. Abin ya wuce roƙo.
Na'am.
Gidana. Gidan Dauda Mani ne.
Na'am.
Gidan Dauda Mani gidana ne. Ban yi tsammanin akwai abin da Dauda Mani zai ɓoye mani a cikin kashi 10 ya ɓoye mani duka, a'a. Ya rage, sai dai ya rage ko biyu ko uku. Haka ne kuma da abin da ya dame ni. Kuma sabuwar mu da Dauda Mani kafin ya san Huntuwa na san shi. Kan in san Huntuwa ya san ni.
Na'am.
Tsohuwar abuta ce tun kafin kowa ya zama wani abu. Har Allah ya taimake shi ya zama wani abu, ni kuma na zama wani abu. Ba ni fata Allah ya tsaye da shi inda yake ɗin nan.
Na'am.
Na fi son ya ta yin gaba. Shi ma baya fata Allah ya tsaye da ni iyakacin inda nake ɗin nan. Ya fi son in ta yin gaba. Na san wannan. Na san wannan. Na san wannan. Dalilin ne ya sanya nake gane wannan.
Na'am.
Bai damu ba da duk abin da nake da shi. Bai hana in ji in ce mashi a yi mana kaza ba. Sai ya dubi wannan abu na ƙarfin shi ya mamaki a baya haka.
Sam sam.
Eh, ya ɗauka kamar zai ma in dai ya fasa yi ma ɗan shi sutura ko ya fasa yi ma ɗan shi abinci ya ci, to ya fasa yi min abin da nake mashi kuka. To shi ne dalilin shi Dauda Mani, shi ba wai wani abin nan ba ne wanda yake in ce ko ubangidana ko wani abin nan haka. A'a.
Ya shige nan.
Ya Dauda Mani duk ya wuce nan. Inda duk mutum ya aje Dauda Mani tsakanina da shi, ni gare ni ya wuce nan. Shi ma abin da mutum ya aje ni tsakanin ni da shi, shi ya wuce nan.
A'a.
Eh.
To kafin mu yi zurfi cikin tarihi wato na tsakaninka kai da shi, bari mu ji waɗansu 'yan tafashensa tukunna, wataƙila kuma mu tsinci waɗansu abubuwan da za mu tattauna a ciki.
To, shi ko da yake waƙar yanzu na daɗe rabon da yin ta, na mamanta wasu. Sai dai ina iya yin kamar ko kalma biyu ko uku.
To.
Ko? Yawwa.
To bismillah.
Ina iya yin wannan.
Na'am.
A Dauda Abubakar Mani. Sannu da rana Abubakar Mani. Barkanka da aikin Badar wurin aiki. Da barkanka da yaƙin Badar wajen aiki. Idan ka tar da shi ofis, Ya zauna a kan tebur, inda ya buɗe littafi, shi ido na ya buɗe yake aiki ba aiki yake da tsoro ba. Dauda ba aiki yake da tsoro ba. Barkanka da fama na Sale ɗan Garba. Barkanka da yaƙin Badar ilin Garba. Haji Dauda Abubakar Mani. Ina talle shi kan hanya, ya ɗau abin yana bani ne ha tausayi yake bani. In ƙauna da shi ofis, ya zaune yana aiki tsoro Dauda ke. In ha tsoro na ni ke irin Garba. Maje Haji Dauda Abubakar Mani. Birnin Katsina gunde ku, ya zaune nan yana aiki, ya taso Huntuwa ya zauna, ya zaune nan yana aiki. Mamaki guda nike Dauda, nisa da kai nike Dauda, wata rana a mai da kai wani gunni kau ba ni nan ballewa. Baba kan kwan lafiya ilin Garba. Ya doki kan kwan lafiya ilin Garba. Sai tsaya mun game akan hanya, ya ɗau abin yana bani, in same shi gida Dauda, ya ɗau abin yana bani, ya same ni gida Dauda, ya ɗau abin yana bani, kai kyauta tana wurin Dauda ne har tausayi yake bani. Mai Haji Dauda na Sale ɗan Garba. Alhaji Dauda na Sale ɗan Garba. Ga dai ilimi gun na Sale ɗan Garba. Ga kau tsare aiki na Sale ɗan Garba. Aka dai da shi cikin ofis, ya yi zaune a kan tebur. Dauda ya buɗe littafi, ido na buɗe ke aiki ba aiki yake da tsoro ba. Farko ɗan Garba ba shi cin hanci. Cikon biyu ɗan Garba ba shi ha'inci. Haka gwamnati take wa Dauda ɗan Garba. Maje Haji Dauda Abubakar Mani. Ya Allahu da Rasulallah, taimaki irin Habu Dauda. Ya Allahu da Rasulallah, taimaki irin Habu Dauda. Allah ka tama ma ɗan wajen Garba. Ya Jalla ka tama ma ɗan wajen Garba. Maje Haji Dauda Abubakar Mani. Maje Haji Dauda Abubakar Mani. Abinda Dauda kiman Allah kaɗai ka sa kai ya nemi zan maɗan Habu Dauda. Sannan barkanka da aikin gida zuwa daji.
Ya barkanka da aikin gida zuwa daji. Dauda sannunka da faman Badar wajen aiki. Bari mai sama shi ɗai ka taimakon Dauda. Jalla mai sama shi ɗai ka taimakon Dauda. Tsayawa da Allah ka taimakon Shata ka Allah ka taimakon Dauda. Da shi da iyayen shi har da ‘ya'yan shi. Allah ka kai ni can mani, amma da ni da yarana, don in je in ishe Dauda, ko ba shi nan irin Garba in ga ‘ya'yan shi in ga ƙannan shi. In ga iyayen shi don in gaishe su. Barkanka da aiki irin Habu Dauda.
To madalla, gaishe ka Alhaji. Kai ƙwaya biyu na ga dai ta riga ta shige har ta kai kaman ƙwaya 10. To kamar yadda kake wakan Dauda Mani, Alhaji Mamman Shata. Abin da cancanta kenan ga kowane ma'aikaci, wato ya aiki kamar ana yaƙin Badar. Babu ha'inci ba zalunci.
To wannan halin shi ne, ba na faɗi mashi ba ne dan yana nau.
Na'am.
A'a, halin shi ne, in ko mutum na musu ya je ya gani. Eh, in mutum na musu to ya tura. In ya fi ƙarfin zuwa to ya tura a gano mashi. In ko bai fi ƙarfin zuwa ba to ya je da kanshi ya gani. Gaskiya ne abin nan da Shata ke faɗi ko ƙarya ne. Ya je ya gani. Kamar duk abin da ka ji na faɗi mashi to gaskiya na faɗi ni iyakacin to gaskiya. Amma mai musun ba gaskiya ba ne to ya je ya gani.
Na'am. Ayyaka tsakaninka da Dauda Mani da yadda kuma ya kasance kowane ma'aikacin gwamnati ko na ƙanƙananan hukumomi su zame babu ha'inci ba zalunci, mutum ya aiki kamar na yaƙin Badar. To bancin sha'anin kuma aiki na hukuma, akwai kuma wani mai wata sana'a wadda akwai wata tsohuwar waƙa can da kai masa wanda ke ce masa Alhaji Baban Mai Kuɗi Maska. To shi me ke tsakanin ku tukunna dai?
Mai kuɗi?
Eh.
Tun daga haihuwar shi zuwa rayuwar shi.
Na'am.
Shi ɗana ne.
To.
Abin da duk Allah ya sauke mashi.
Na'am.
Ban da matan shi.
Na'am.
In aka kure soji ɗaya to da 'ya'yan shi da shi kanshi da wanda duk ke bin shi da gidan shi da gonar shi.
Eh.
In ce maza maza.
Eh.
Ya kawo su.
Eh.
Kaga yau inda muke zanne ina.
Na'am.
Nan inda muke zanne.
Eh.
To yau abin da zai hana ya kawo su to sai da in dare yayi.
Na'am.
Kun bai samu mota ba. In kuna ba shi mota to yana ku kawo su.
Eh. To a cikin Na'am, na ji.
Ɗaya kenan. Na biyu.
Na biyu.
Ni gidana da 'ya'yana.
Eh. Na'am.
Dukkan su taron su, su wa'annan yara ƙannan shi.
Na'am.
Bai taɓa ɗauka ba. Ba ni ba ne uban shi. Wa'annan ba ƙannan shi ba ne. A'a. Kuma haka ya tashi da wannan abu, haka na tashi da wannan abu, har Allah ya kawo mu yanzu. Kowa Allah ya masa sutura akan irin aikin shi.
Wannan gaskiya ne.
Eh, haka shi shi ɗana ne.
Eh, ɗa ne. To a cikin waƙoƙin da kake ma shi Alhaji Mai Kuɗi, akwai inda kake cewa kamar in ya taɓa kowane ganye sai ya zama kuɗi.
Eh.
To ko suna ne ko dai irin dai wannan raha ne tsakanin?
Yawwa, to haka nake son zance. To ko ka tuna?
Na'am.
Da ni kai na Shata.
Eh.
Dan ina roƙo ake ban kuɗi kyauta ko?
Wannan kam.
Yawwa. To amma baka taɓa gani ba mutum ya bani haka nan ba roƙon nake ba kiɗa ba nake ba kuma ina zanne, baka taɓa gani ba?
Na sha gani.
Yawwa. To saboda haka ƙarfin sana'a ne. Wato in Allah ya ma mutum ƙashin arziki abin da duk ya taɓa kuɗi ne.
Kuɗi ne.
In Allah ya ma mutum ƙashin arziki inda ba a saida kashin doki, kowa da doki a gidan shi.
Na'am.
Da ka ɗauka a kwando ka kashe a ce wannan kashin ya fi taki. Shi wani ya yi. Ka san ana cewa mai arziki ko akwai sai sai da ruwa. Eh.
Sosai.
In ko kana musu to gashi. Yana nan kuma zanne. Yanzu in sanya a kira maka shi ya nuna maka gaskiya ko mutum ya taɓa yana
zama kuɗi.
Yana zama abin arziki kawai.
Allahu akbar.
Eh, saboda arziki ne.
To ai kafin mu kai ga can.
Wai misali.
Eh, na sani, wai ga misali.
Eh.
Kafin mu kai ga can, bari in ji ta bakin shi mana tukunna, sannan in tsinci waɗansu abubuwa daga ciki.
To.
Na'am.
Baban Kabiru mai kuɗi Makka.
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 Ina aljanin ga sarkin tashi, baban Kabiru mai kuɗi Makka.
Baban Kabiru mai kuɗi Makka.
Aljani ina ka dosa, baban Kabiru mai kuɗi Makka.
Baban Kabiru mai kuɗi Makka.
Ban ƙi ba gwaninmu ko da birni, kuma gwaninmu ko da daji, ko Makka garin Larabawa, a gwada mani mai kuɗin Makka.
Baban Kabiru mai kuɗi Makka.
Sai taho a gwada maka mai kuɗi Makka.
Baban Kabiru mai kuɗi Makka.
Tsaya, me kake jira? Ga kurɗi, ni ina gani sun ɓace mani, hiddo mani in zo in damƙa, baban Kabiru mai kuɗi Makka.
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 Kai akwai aljanu, akwai rafanai, Allah kuma shi ya yarda da baban Kabiru mai kuɗi Makka.
Baban Kabiru mai kuɗi.
Tsaya, akwai aljanu, akwai rafanai, Allah kuma shi ya yarda da baban Kabiru mai kuɗi Makka.
Baban Kabiru mai
Mai kuɗi ya kai da Larabawan Makka, ya kai da Larabawan Jidda, ya kai da ƙwara na Kanan nan, ya kai da Inyamuri hili, Yarabawa ƙaƙa an kai, ka kai da Filanin daji, Maguzawa ƙaƙa an kai, ya haɗa na daji kun kai, to balle mu Hausawa, baban Kabiru mai kuɗi Makka. Baban Kabiru mai kuɗi Makka. Doki hatimi ya yi aiki, baban Kabiru mai kuɗi Makka. A bugi hatimi ya yi aiki, baban Kabiru mai kuɗi Makka. Sai aka ji aiki yake da sunan Allah, baban Kabiru mai kuɗi Makka. Ina Fulani na bakin daji mai saniya biyar ko shidda ko 10 kaɗai ya tara. Kawo takwas biyu gida, je ka kai ma mai kuɗi Makka. Yanzu a baka 1000 kai ta bin su, baban Kabiru mai kuɗi yayi. Yanzu nan a baka 1000 kai ta bin su, baban Kabiru mai kuɗi yayi. Ina mai kuɗin gaji ka 60 su kaɗai kullum ka tara. Tuke 40 mi komai, yanzu jika 1000 su haɗe maka, baban Kabiru mai kuɗi yayi. Aikin baban Kabiru mai kuɗi yayi. Kaji ni kai na Shata mai waƙa, waƙa ta in taɓa ce man na duba ban gane ba, to sai in nemi mai kuɗi Makka, in lallaɓa in ruga Makka, can in kirayi mai kuɗi ɗana, in na kirayi mai kuɗi ɗana, in ce waƙa ta ɓace man, in yayi haka gabas ya duba, yayi yammaci ya duba, a nan arewa in ya duba, in yayi nan gusun ya duba, sai ya ce da ni tsohona to tafi, waƙan nan ta samu kannan babu kuskure in na yi. Mai kuɗi san babu kuskure in na yi. Kai ne kuɗin da za ka bani ban gode maka ba, in ka ban bugu hatimi ka ban sababbi, baban Kabiru mai kuɗi Makka. A bugo hatimi a ban sababbi, baban Kabiru mai kuɗi Makka. Bari in ko takarda ta maka nisa, baban Kabiru ga wata nan ma. Alhaji baban Kabiru mai kuɗi Makka. Ya je da Maka yawon sallah, ya tafi Madina ya yi ziyara, ya zo Jidda ya shiga jirgi, baban Kabiru mai kuɗi Makka. Ya Allah don Allah, Allah, Allah da ya rufa ma asiri, baban Kabiru mai kuɗi Makka. Ya Allah don Allah, Allah, Allah da ya rufa ma asiri, baban Kabiru mai kuɗi Makka.
Ya Allah don Allah, Allah don albarka manzon Allah, ya Allah ya taya ma baban Kabiru mai kuɗi maka.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Mutanen Kaduna sun mamakin baban Kabiru mai kuɗi ya zo.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Wai na ji Jasawa na kakabi baban Kabiru mai kuɗi ya zo.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Bare kuma Yola garin Lamido suka kwana suna ta'aziyyibin baban Kabiru mai kuɗi ya zo.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Giwa ta bi mutan Jalingo, baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Balle Bauchi garin Yakubu, baban Kabiru mai kuɗi ya je.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Nan ya sauka mai sauye zango, baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Tsaya a Katagun nan ya yi zango, baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Ya tafi Barno garin bari bari, ya je Barno garin bari bari, Shehun Barno yana talbatai, ya kwan farin ciki ya yi murna baban Kabiru mai kuɗi ya zo.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Yau ne arziki ya sauka garinmu, baban Kabiru mai kuɗi ya zo. Kai bari yau arziki ya sauka garinmu, baban Kabiru mai kuɗi ya zo. Duba su bare bari na cewa yau arziki ya sauka garinmu, ilimi ya sauka garinmu, karatu ya sauka garinmu, haske ya sauka garinmu, baban Kabiru mai kuɗi ya zo. Kura ki daina kama awaki, kashe raƙumi ko nage, baban Kabiru mai kuɗi Maska. Faɗa wa kura ki daina kama awaki, akuya miye za ta ma, kama raƙumi ko giwa, ko kokari nagen shanu, baban Kabiru mai kuɗi Maska. Zagaya akwai fillani, baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Wani ɗan yamur nan ya ce wai kuɗin shi ba su isa shi ba, ya jika 60 ya tara, kawo ta gyara masu, baban Kabiru mai kuɗi ya zo. A faɗa mashi baban Kabiru mai kuɗi ya zo.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Kawo na turare don aljanu, kawo na goro don aljanu, kawo abin bugawa a ga, je turmin alawayya 1000 ne, in ka sau ka tara nan gun, ka dunkule ka jefa rami, hannun shi ne ka jefa babban baban Kabiru mai kuɗi Maska. Kaji baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Kayan uwan buga kura nan.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Zaki mai tari don ƙarfi, ‘yan uwan mu ga kura nan.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Zaki mai tarin ƙarfi, ‘yan uwan mu ga kura nan.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Ga jirgi mai zaren hanya, jirgi mai hanya Allah, uban Kabiru bai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Jirgin sama mai hanya Allah, uban Kabiru bai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Tafi can mai kuɗi ka tara abinka, mai kashe su ne ya danno.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Kai je mai kuɗi ka tara abinka, mai kashe su ne ya danno.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
To mai kashe su ne ya danno.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Ni na aje shi ikon Allah, baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Samo ka ba mutanen ƙauye, samo ka ba mutanen birni.
Baban Kabiru mai
Haba mai kuɗi, ɗebo ka ba mutanen ƙauye, ɗebo ka ba mutanen birni.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Allah shi ya yarda da wannan, damƙi ka ba mutanen ƙauye, damƙo ka ba mutanen birni.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Ya kwan kai da ƙwaracen birni, mun ga mai katsinan mu ta Dikko, an gaggaisa mun kinkinta, kaka akai da mai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Rannan yaron gida ne ya kwana a Maska ya huta, kayan aka kai su gidan shi da matan shi har da ƴan ƴaƴa nai.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Da matan shi har da ƴan ƴaƴa nai.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
In kai yara kun ga babban ɗana, baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
A ku ya kun ga babban ɗana, baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Baban Kabiru mai kuɗi Maska.
Don Halin da nake ya maida tun ma ina da raina sani.
Baban Kabiru mai kuɗin maska.
Tun ma ina da raina sani.
Baban Kabiru mai kuɗin maska.
Haji Baban Kabiru mai kuɗin maska.
Baban Kabiru mai kuɗin maska.
Komai yake da Allah sarki ya dogara mai kuɗi maska.
Baban Kabiru mai kuɗin maska.
Shi komi yake da Allah sarki ya dogara mai kuɗi maska.
Baban Kabiru mai kuɗin maska.
Ya san komi ya samu Allah ne ya bashi mai kuɗi maska.
Baban Kabiru mai kuɗin maska.
Ya san komi ya ɓadda Allah ne ya ɓadda su ba shi ba.
Baban Kabiru mai kuɗin maska.
Allah ta mama wanga mai kuɗi maska.
Baban Kabiru mai kuɗin
Allah ta mama wanga mai kuɗi maska.
Baban Kabiru mai kuɗin maska.
In ce wa mutanen nan na Kaduna ku hankali da ikon Allah ɗan dattijo mai kuɗi maska.
Baban Kabiru mai kuɗin maska.
Baban Kabiru.
Baban Kabiru mai kuɗin maska.
To, madalla, gaishe ka Alhaji.
Kaya ban ko?
Na yaba ma wannan ƙwarai da gaske. Ga kuma mai kuɗi nan zaune. To yanzu kai Alhaji mai kuɗi, duk abin da ake faɗi ɗin nan game da kai gaskiya ne?
Eh, gaskiya ne.
Eh? Gaskiya ne?
Eh.
A'a. Ce wannan da ake yi fa ga waɗansu fulanin ƙauye. Ga mai jaka 60 nan.
Yawa. Yawa.
Ya ɗibo 40.
Eh.
Shi maido sai ka ba da 1000.
Eh.
Gaskiya ne Alhaji?
Gaskiya ne. Dalili kuwa?
Na'am.
Wani ismi Allah ne ya bani shi, da koyi bani shi.
Na'am.
Ni kaina ban yi tsammanin akwai mutum 1000 wanda zan kasa yin ko me na ga daman yi ba.
Na'am. Inna
Da ka ji dai na gaya maka wannan magana, to gaskiya ne.
Gaskiya ne Alhaji.
Eh, ni kuma ban taɓa sauraron wani wuri inda za ni ji tsoron wurin ba. In dai ga Allah. Yo ayyaka in ban je wurin ba ashe ban yarda da Allah ba. Ai Allah ya ran kuma ba mai iya sashin ba Allah ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne Alhaji.
Haka ne ranka yadda.
To bari in dawo gare ka Alhaji Shata. Ya kai kasan Alhaji mai kuɗi?
Eh, ni dai
Na'am.
ga rayuwata mutumin Bakori ne.
Na'am. Na'am.
Mai kuɗi ya yi makaranta a Bakori.
Na'am. Na'am.
Garinsu Maska.
Na'am.
Na san gidan uban da ya haife shi kamar yadda na san gidan uban da ya haife ni.
Na'am.
Na kau san uban shi. Na kau san rayuwar shi.
Na'am.
Na san wayan shi. Shi kuma ya san ni tun daga tashin shi har zuwa yanzu.
Na'am.
Sai Ubangiji Allah ya ɗauki soyayya tun yana yaro sai cusa mashi a zuci tau. Sai ya ɗauki soyayya, na ɗauki soyayya ni kuma tun yana yaro sai Allah ya cusa mani a zuci tashi.
Na'am.
Kullum fata yake Allah ya bashi abin da zai yi mani in ji daɗi. Ni kuma ina fata Allah ya bani abin da zan yi mishi ya ji daɗi. Sai Allah ya ɗaukake ni.
Na'am.
Wannan sana'a ta ya zama na ana jin daɗin tafiye da ta kowanne.
To.
Ni kuma sai na duba sai na ga shin malmakin in ɗauki wannan sana'a duk in sai da ita ta ƙare a daji.
Eh.
Ban san ma gida ba. Ka san ko mai waina in ta toya na faɗi in ta kan rarraba ma 'yan yara alakoro.
Na'am.
To gara in fara yi ma 'ya'yana.
Wannan gaskiya ne. Tukunna.
To bare kuma 'ya'yan nau sun zama 'ya'yan fita kunya.
Wannan
Na san inda duk na ce mai kuɗi i tafi gari kaza.
Na'am.
An ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. A wannan lokaci ni na san an gama, ya gama da wurin.
Har ya dawo ko?
Sai dai in ya tafi ya dawo ba kai.
Allahu akbar.
Amma ba ya fasa zuwa ba.
Eh?
Eh, in ko duk bindigogin nan aka haƙa aka ce mai kuɗi muke so mu gani. To in na ce mishi mai kuɗi, eh, ka ji mutane wasu iri ga wasu kaza kama kaza kama kaza sun ce kai suke nema. Ya kana iya zuwa? In ce in ka ce in je sai in je, in na ce mishi je ka to zai je.
Eh.
Sai dai kuma ya dawo ba kai ko a dawo min da shi ɗauki.
To.
Kuma na san in ya je ya dawo na san Allah ya tabbatar da nasara a kai.
Na'am.
Eh.
To Alhaji, yanzu dai a nan cikin Funtuwa mun bugo Dauda Mani, mun bugo mai kuɗi Maska. Ɗaya daga cikin kuma abokan nan naka ko kuma waɗanda suke yaranka ne, ƴaƴanka, shine mai gidaje.
Eh.
Shi kuma Shehu mai gidaje me ke tsakaninku?
A ɗana Eh.
Ɗana shi ma? To.
‘Ya'yana ne. ‘Ya'yana sosai. Wato in ka ji na ce maka mutum ɗana ne.
Na'am.
To wannan mutum
Eh.
da gidana da gidan shi babu haramcin komai a ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina iya shiga gidan shi a in je ina wani a ce na bakin ci ku tashi.
Kai tsaye. Na'am.
A tashe shi in ya tashi. Ka san mai magagin bacci kan tashi da bacin rai in an tada shi.
Eh.
To in an ce ni ke kira sai a fito ba da bacin nan ba.
Allahu Na'am.
Ko da bacin nan sai danne kada in gane a fuskar.
Eh.
To wannan yara ƴaƴana ne. Eh.
To dake ga lokacin mu na ƙurewa wannan kashi na kundin makaɗa, to mu rufe mana da waƙar Shehu mai gidaje.